A cikin wata sanarwa da fadar shugaban ƙasa ta fitar yanzu yanzun nan, an bayyana cewa Shugaba Tinubu ya naɗa Janar Olufemi Oluyede a matsayin sabon babban hafsan tsaro na ƙasar, wanda zai maye gurbin Janar Christopher Musa. Sauran waɗanda aka naɗa manyan hafsoshin ƙasar sun haɗa da Manjo Janar Shu'aibu a matsayin babban hafsan sojojin ƙasa, sai Air Vice Marshal SK Aneke, babban hafsan sojojin sama, sai babban hafsan sojojin ruwa wanda aka naɗa Rear Admiral I Abbas. Shugaban ƙasa ya bayyana godiya ta musamman ga tsofaffin shugabannin tsaron, musamman Janar Christopher Musa, bisa sadaukarwarsa da kishin ƙasa da suka nuna a lokacin da suke riƙe da muƙamansu. Shugaba Bola Tinubu ya buƙaci sabbin shugabannin da su tabbatar da amincewa da aka musu ta hanyar ƙara inganta ƙwarewarsu da himma da haɗin kai da ke bayyana rundunar sojojin Najeriya. Babu dai dalilin wannan sauyi ya zuwa yanzu, inda tunanin mutane yake karkata zuwa ga zargin juyin mulkin da aka yi a kwanakin baya, duk da cewa rundunar tsaro ta ƙasar ta ce jita-jita ne. Al'amin Suleiman Muhammad, FBM Hausa International.